Zan ba ku labarin wata ta ce, "Malama Juwairiya, tun da ake cewa turare haramun ne, ban taba sanin turare haramun bane sai da wannan abin ya faru da ni." Tana aiki a wani guri. Ta ce oganta kowane safe idan ta zo ta gaishe shi, sai ya daka mata tsawa ya kore ta. An yi yafi a girga. Sai ranar tana gaya ma wata ƙawarta, "Ni na rasa mene ma wannan ogan, kullum idan na zo na ce masa kaza, shikenan sai ka ji ya zauna kawai yana ta mun faɗa ni ba su." Sai ya ji, sai ya kira ta, sai ya ce, "Ni tun da nake a rayuwata ban taɓa zina ba. Ni da ikon Allah ina so in mutu da ikon Allah ban taba zina ba." Yace, "Duk lokacin da kika sa turaren kika shiga office ina, sai in ji kawai hankali na na nema tashi, hankali na na zuwa mu, shi yasa bana son ki zo min office. Wannan shine da dalili. Ke fa kin ce ba za ki daina sa turare ki fita da shi ba saboda ki san menene turaren ba, amma mijinki a gida bai san kanshin turare ba, sai za ki fita ki feshe wannan fishishi, ki feshe wannan." Wata wani mai NAPEP ya gaya mu, ya ce wata ta shiga NAPEP ɗinsa, sai da ya mata Allah ya isa da goyo a bayanta, amma ya tambaye ta, "Ke matar aure ne?" Ta ce, ya ce mata, "Allah ya isa, Allah ya isa." Ta fita ta tafi. Mun gane wayannan, mu kiyaye. Abin da ya biyo baya a gidan aure shine mace ya kamata ta iya kirari. Kirari yana da cikin abin da yake taimakawa ɗa namiji sosai. Duk duniya yana jin shine sarkin gidan shi. In kina ganin Tinubu ya isa, to mijinki ya fi Tinubu isa. In kina ganin Tinubu ya isa, to mijinki ya fi Tinubu isa. Yana nan an sa masa hula, an karya babban riga, zai fita. Zaki zaki ne a dawa, amma zakin Juwairiya ya fito. Ƙananan zakanya kuma tsaga, mai gida ya fito. Za a kauce yana yi, ana sa masa hula, "Allah ya tsare yallaɓai, Allah ya kiyaye, Allah ya bada sa'a, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya tsare ka, Allah ya baka halal." Ana raka shi har ƙofa, ana faɗa, ana jinjina masa, yana tafiya. Wannan yana jin shine mai gidan. Idan ya dawo, kin kawo ruwa, ya abincin shi, komi ready, ran shi a ɓaci, ya ga kin yi kwalliya, yana magana kina nutse, ya san ya zo inda ya biya sadaki, ya san ya zo inda yake ciyarwa, yake shayarwa, yake sutararwa, ya san ya zo inda yake da iko da mulki. A wannan yasa a rayuwa ake tambayan mace in suna courtship da miji, a tambaye ta. Wannan shine part of the counseling da mu muke zubarwa. Wani abinci ya fi son ci, baki sani ba. Wani kalan kaya ya fi so, baki sani ba. Me best turaren shi, baki sani ba. Me yake bata mishi rai, baki sani ba. Dukkan wannan ba sani ba. An zauna hira, ke dai ki ji kwalliya, ku zo kuna ce taɗin fim, taɗin banza. An banki kin girma, ya girma, ba dan komai, ku fahimci juna ne. Hadisai nawa ya haddace? Babu. Ayoyin Qur'ani yau haddace? Babu. Sai taɗin Hausa fim, a labari na an tsaya kaza, a kwana 90 an tsaya kaza. Ina zai kai mu? Wannan dole a sani. Sa'annan mace ita a rayuwarta kuma, ki sani, mijin wacce ba mijina bane, ba mijinta bane. Mijina dole in san waye mijina, ke ma ki san mijinki. That's just the plain truth. Idan mijina yana son kitson baya, in kitson baya yake so, naki yana son na gaba, dan ya miki ya baki. Ni kuma wata mijina yana min addu'a ɓoye. Kyauta yana ƙara danƙon soyayya. Mace ita abin da kun ga miji yana son a kamba ma shi, yana so a respect ɗin shi, mace kuma tana so a yaba ta. Duk ɗa namijin da ya iya yaba mace, za su zauna lafiya. Wallahi sai ta daɗe bata masa ciwo ba. Wani lokacin mace tana ciwo ne ba wai don ciwo ya dame ta ba, a'a, so take so kawai ya ɗauki hannunsa ya sa a jikinta don ya kula ta, ta ji she's important. Wannan wani paracetamol ne wanda duk duniya ba a sai da shi sai a gidan aure. That's just the plain truth. Duk duniya ba mai chemist ɗinsa, ba mai pharmacist ɗinsa, ba mai asibitinsa. Wannan paracetamol ɗin yana faruwa ne kawai tsakanin miji da mata. Ya ji magana yana fita, yana koyi da gidan magabata, yana da koyi da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ki sani, mijinki kar ya zama gwanjo wa mata. Ku yi ta faɗa, ku sake faɗa, ku sake faɗa. Eh, Juwairiya na da kishi. Ku faɗa, ku faɗa. Ki zauna ke ki sake mijinki ballagaza a titi. Kowace mata ta riƙa hawa kan mijinki anyhow. Za a ci abinci, iyayenmu na da, Allah ya saka musu da alkhairi, idan cokalin mijinki ne, wallahi zaki ji kishi wata mata ta sa cokalin mijinki a bakinta. Ɗauko cokali ki ajiye, kwanansa ki ajiye, plate ɗinsa ki ajiye. In ya zo cin abinci, zai ci abinci, kina zan to abin da zan shine sannan sanda zuwa, a kin zo ne mai gida, da Allah barin bashi. Amma wata cewa za ta yi, "Ga abincinka a dining." Babu ruwan wanka, babu magana, babu komai. At the end of the day, maza zan ja hankalinsu a nan. Bayan an samu mata da suke cikin abin da yake damun mata, wayannan duk tsararrun da kuka gasa nan, wannan mazan da suke zaune yau su ne ambassadors ɗin wannan wa'azin yau. Wayannan da kuka gansu nan, aika zai kai, wayannan su ne ambassadors ɗin wannan wa'azin. Wallahi billahi sun sani, mun sani, dukanmu da muke hall nan, masu kallon ma social media sun sani. Cikin masifan da mata suke kuka a kansa yau shine menene? Wannan wayar. Waya, maza sun aure waya, mata sun zama fanko. Maza ba su da time ɗin matayensu a gida. Wannan mata da yawa ne Juwairiya na interview da su, wanda wannan ya sa Sai ki ji ana cewa ta fara lesbianism ko tana bin mazan mutane saboda ba ta da nutsuwa a gidanta. Ba ta da nutsuwa a gidanta. Shi yasa da farko na fara, aure amana ne. Allah zai tsaye da mu akan amanan da Allah ya bamu wallahi akan wannan auren. Akalla ba a ƙasar ba, bayan isha'i, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, namiji yana gida. Ko da awa ɗaya ne ka samu da matarka, kwalliyan ka appreciating, kuka ɗan yi magana, ta ji damuwanka, ka ji damuwanta, aka ɗan sharing wannan moment ɗin together, she will live to be happy the next day. Amma ina daɗin sa mace a yi mata iyaka da waya, a ce wayan nan idan kika taɓa a bakin aurenki, wace ce waya? Me waya? A ɗauki waya kaga hoton mata a ciki, kaga chatting mummuna. Yau jiya muna conversation da wani jami'in tsaro, yana gaya min wani ne ya mutu a hotel, wani ne ya mutu a hotel a garin Bauchi, kuma babban mutum, tsoho mai yaya, ya mutu a hotel. Wallahi ‘ya'yansa da suka zo roƙo suke wa ‘yan sanda, roƙo suke yi, don Allah kar ku tona mana asiri, don Allah ku rufa mana asiri. Ya tona asiri, Allah ya gan shi. Yarinyar da ya kai ta gudu, ta gudu, ta bar shi, ta bar shi. Ina ga ran da zaka mutu a gaban matarka tana kuka, tana mutumin kirki ya rasu, Allah subhanahu wataala kai haske kabarinsa, Allah ya tsare shi, Allah ya yarda kabarinsa. Kai ka san da ikon Allah ka samu shaidan alkhairi. Ina ga ranar da kake tabbatar da cewa waya, kana ganin kamar waya Allah ba zai kama ka ba, a ɗauki waya a buɗe waya a ga lalacin da kake a waya. Idan aka buɗe waya asirin ka ya tonu ko asirin ki ya tonu, ina rananta? Al'umma Annabi, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa auren nan amana ne. Muna ganewa.